الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 29 ga watan al-Muharram, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 4 ga watan 8 miladiya shekara 2024 in ya inganta. Kai tsaye ana mu daga masallacin da aka yi sani da suna masallacin STM a wannan gari namu na Maradi, a inda muke ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min at-takbir ila taslimi ka annaka taraha. Littafin da ke mana bayanin siffar sallah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun daga kabbara harama har zuwa sallama, kamar kana ganin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na babban malamin hadisi na wannan karni shine Abu Abdurrahman Muhammad Nasir Din Al-Albani rahmatullahi alaihi. Taken karatun namu shine karatun hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi kadai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Wannan insha Allah ta'ala shine darasinmu na 34 daidai a cikin wannan littafi mai tarin albarka. Muna inda malam yake cewa ma kana ya qara'uhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi salawat, abubuwan da annabi ya kasance yana karantawa a cikin sallolin shi guda biyar, wanda mun yi bayani sallah ta farko ita ce salatul fajri, sallah asuba. Mun yi bayani irin surori da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake karantawa da wasu ayoyi da kuma gwalgwadon tsawon surorin ko kuma ayoyin, wanda wannan yake nuna mana lallai addinin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam babu addinin da ya kai shi tsari da kuma kan gado. Ka kalla hatta salloli sai da aka bibiya wai cikin sallah kaza, cikin raka'a kaza mi manzan Allah yake karantawa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine ɗaya daga cikin magabata yake cewa dini nabi Muhammadin akhbaru, shi addinin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ai hadisai ne. Yace ni'mal fatiyatu lil fata atharu, madalla da matashi wanda ya riko da hadisa annan Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har ya kai inda yake cewa la targhabanna anil hadis wa ahlihi, kaka kuskura kai rena mutanen hadisi, kaka kuskura ka rena mutane wanda suke karata annan Muhammad, hadisa annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai yake cewa farra'ayu laylun, ka san shi ra'ayinka da zaka bi dare ne, wal hadisu naharu, shi kuma hadisin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam haske ne wanda zai haskaka ma duk inda zaka tahiya, wallahi ba zaka bacewa ba. Haka Allah ya ce Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum milan zulumati ila nur. Kaga Allah ya ce yana tsamar da wanda suka yi imani daga duhu na mi a duhu na shirka, ya sa su cikin duhu, ya sa su cikin haske. To shine ya ce shi addini shi ka san hadisi annan Muhammad sallam haske ne. In dai ka yi riko da hadisin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba shakka za ka yi rayuwa mai daɗi. Shi yasa Allah da kanshi yake ce ma annan Muhammad sallam litunzira qaumun ma unzira aba'ahum, wai ka yi ma mutane gargaɗi da abin da uwayensu ba su samu wannan damar ba. Da yawa da za ka bincika wa kakanninmu, Allah ya ji kansu da rahama, wallahi al'azim in ka ga yadda suke sallah, wai can yama ne za a yi a ce ma annabi ya ce, yana da wahala. Mahi yawanci in ka saurari wa'azuzzukan da za ka ji labarai ne, tatsuniya ce iri-iri, amma yanzu kai tsaye za a ce ma manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kun ga babu shakka Allah ya so mu da alkhairi. Tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata kan iyalan annabi da kuma sahabban shi, wanda su ne suka naƙalto muna wannan addini, su ne suka sa ido suka ga ya annabi yake sallah, kuma suna ɗauko muna kowane raka'a shiga abin da yake karantawa, in yayi sujada, in yayi ruku'i. A gurguje bayan malam ya ida sai ya ce qira'atu fi sunnatil fajr, shine karatu a cikin sunnatul fajri, shine raka'o'i guda biyu da ake yi kahin ayi sallah asuba, shine raka'o'in da ake ce ma raka'o'i na alfijir. Muna fahimta ko? To kaji wai mi manzon Allah yake karantawa. Malam ya ce wa amma qira'atuhu fi raka'ati sunnatul fajr, amma karatun annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a raka'o'i guda biyu, raka'o'i na sallah alfijir, ya ce fakanat kafifatan jiddan, lallai sun kasance annan Muhammad sallam yana sassauta su ƙwarai. Yace hatta inna Aisha radiyallahu anha, har sai da ya kai Aisha Allah ya kara mata yarda, kanat taqulu, ta kasance tana cewa hal qara fiha bi ummul kitab, shin wai wannan sallan manzon Allah ya karanta Fatiha a cikin ta? Saboda yadda annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake sauri a cikin wannan sallah wani lokaci. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim su suka rawaito shi. Sai dai bai yiwa ayi sallah ba a karanta Fatiha ba ko, saboda shi da kanshi annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatul kitab, babu sallah ga duk mutumin da bai karanta Fatiha ba. Wannan ana baka wai kaiwa makura ne da annabi yake sassabta wannan sallah ta raka'atul fajr wani lokaci. Malam ya ce wa kana ahyanan, wani lokaci kuma yaqra ba'da al-fatihati fil ula minhuma ayatun, wani lokaci kuma annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan Fatiha yana karantawa a raka'a ta farko shine mi ayoyi guda biyu. Eh, ayatan, wannan aya ita kadai wace aya ce? Inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ala Ibrahima wa isma'ila wa ishaqa ko? To ita ce wannan aya da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana karantawa, wanda wannan aya tana bayanin mi al'umma su yi imani baki ɗaya da abin da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah ya sabkan mishi da abin da Allah ya sabkan ma annabawa kayan su. Malam ya ce wa fil akhira, a kuma wata raka'a ta ƙarshe ita ma ayatan yana karanta wata aya guda. Yace wa fil, shine wa fil ukhra kenan ta ƙarshe. Wace aya ce yake karantawa? Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalmatin sawa'un bainana wa bainakum. Wannan kuma tana kiran mi ya ku kiristoci da Yahudawa, ku zo Kan wata kalma wadda za ta daidaita tsakanina da ni da ku. Wace kalma ce? Ita ce Allah na abuda illallah, kan mu kuskura mu bauta mu kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan yana ƙara nuna mana bayanin musulmi su riko da aƙidar su. Kan musulmi su kuskura su yi sakaci ƙwarai da aƙidar da suke kanta, ta riko da addinin su, ta riko da sunna annabin su annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kan wasu su rinka kiran su kan wani shirme da hayaniya da wani bata. Duk abin da aka zo ma ka ce wannan abin shine Allah yake kan shi, shine annabi yake kan shi, to maraba da shi. In dai Allah bai kan wannan, manza Allah bai kan wannan, ka nuna kai ka wadatu daga wannan, kuma ko daga bakin waye hito. Muna fahimta? Ka kuma ce Ibn Umar Allah ya kara mishi yarda da yana ce ma mutane annabi ya ce, sai wani yake ce mishi a'a, ai shi ya ji Abubakar da Umar yana cewa yi na ji Abubakar da babanka Umar ma yana cewa. Sai ya ce wai mutane me ya same su? Kuna son Allah ya muku ruwan duwatsu ne? Kuna son Allah ya sabkar da bala'i da masifa? Ya ce ina ce muku manzan Allah ya ce, kuna ce mana Abubakar da Umar sun ce. A to wa duk duniya nan banda annabi wa kai Abubakar da Umar? Wallahi babu. To amma ko su kaga in magana su ta ci karo da ta annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ana aje magana su. To balle wani, balle wasu su rinka kiran ku kan wata aqida wadda ake ce ma wahdatul adyan ko wahdatul adyan, shine a zo aqidar da ake ce ma ta gamayya addinai, shine suke ce ma interreligion, ko da Ingilishi suna ce mata interfaith. Wannan aqidu wanda take hada kiristoci da musulmai, muna fahimta, da ma duk wani mai iskanci suna cewa wai a zo a haɗa kai. Mun gane, kai musulmi ka bar ce ma kirista kahuri, kai kirista ka bar kowa ya zamna lahiya. Muna fahimta? Kun san menene suke son su yi cikin wannan aƙide? Shine ya za a yi a cire muka kishi na addininka. Allah da ya ce kiristoci kahurai ne. Lam yakun allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Ƙarshe sai Allah subhanahu wataala ya tabbatar da kafircin, sai ce innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina, Allah ce fi nari jahannama khalidina fiha. To so suke su ce a'a, ai kirista dan uwanka ne, dan bori dan uwanka ne, ba yahude, duk wani mai wata shiririta da lalata a ce kai da shi ku zamo guda. Kaga wannan ba zai taɓa yiwa ba. Wannan matsala ita ce matsalar da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fuskanta a garin su da aka haife shi, shine Makka. Ita ce matsalar da ta sa aka kori annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka. Ko Allah yana rantsuwa wa anta hillun bi hadhal balad, amma kuma an kore shi daga Makka. To duk duniya wa ya kai annabi iya wa'azi? Wa ya kai annabi daɗin baki da iya bayani? An kore shi daga garinsu. To kai yanzu ka ce ka yi wa'azi ka zauna lahiya, ai wallahi in dai wa'azin za ka sai ka fuskanci matsaloli, sai an ma sharri, sai an kama ka, sai an liƙe ka, sai an ce kayi kaza kayi kaza. Ƙaramin misali zan baku, ku kalli Malam Sani ɗan Tudu nan garin. A waƙe-waƙe na sharri wani iri ne ba su yi mishi ba. To in dai za ka yin da'awa ko to za ka fuskanci wannan. Ka kalla annan Muhammad sallam ya fuskanci wannan matsala, ya tsere, ya ce garin da aka haife shi, garin da yake so Makka, amma yanzu ga Makka ta gagare ya zama. Kai tserewa garin ma sai a ɓoye tserewa. Da ya tahi ma har aka ba da kwangila wanda ya kamo shi za a baya sakamako mai tsoka. To kai dan Allah duk iya bayaninka, duk surutunka da san mutane sai sun gamsu da abin da kake gai, ka kai annabi? Wallahi baka kai shi ba. Allah da kan shi ba annabi yake ce mishi wa innaka la'ala khuluqin azim, kana da kyawawan, kana da ɗabi'u masu girma. A Allah yake ce mishi ai da a ce kana da hali mara kyau, da duk al'ummar da ke gabanka da sun wace. Amma kalli duk kyawawan halin annabi Muhammad sallam, bai hana a ci mutuncin shi a mai shari ba, bai hana yana sallah a ɗauko ma'aihuwa ta akuya ko ɗan akuya a watsa mai ga jiki, a bai hana a buge shi ba. Ƙarshe har ya kai an kore shi daga garin nasu. To wallahi wannan da'awa ita ce sunna ta annabawa. Shine mawaƙin Sheikh Salih Al-Fawzan yake ce musu aya shaykhana in harabuka fa innaha, ai kai malamu mu Sheikh Salih Al-Fawzan, ai kun san Fawzan ko, a wannan karnin da yanzu shi kadai ne ya saura cikin su.
Lattijo Allah ya bashi lahiya. Sai ake cewa ai malam in sun yaƙe ka fa innaha la sunnati atba'an nabiyyi wa man tala. Ai wannan ita ce sunnan wanda suka ba annabawa. Ka kalla Ibn al-Qayyim, ka kalla Ibn Taymiyya, wani matsala ne ba su shiga ba. Har suntar amma Ibn al-Qayyim an koro shi cikin kasuwa saman jaki. Wanga Ibn al-Qayyim da muke karanta littattafan shi muna ta a masha Allah mala akwai ilimi. Ibn Taymiyya cikin rijiya ya mutu. Shi a kasan ma saboda in aka hada da ƴan kaso yana koya musu karatu ko ƙarshe ɗaukar shi aka yi aka sa ya cikin rijiya. Duk duniya Ahlus sunna suna alfahari da Ibn Taymiyya. Me suke ce mishi? Sheikhul Islam. To kalli inda ya ida rayuwar shi. To shi yasa kullum in na zuwa irin wannan babi ina ba da misali, ko a cikin abokan zaman ka kace zaka riko da gaskiya zaka fuskanta ƙalubale da matsaloli iri-iri. Ko a gidanku kace zaka aiki da gaskiya sai ka haɗu da ƙalubale da matsaloli iri-iri. Muna fahimta? To Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Shine ina karanta wannan aya, ya ku wanda aka ba littafi, ku zo mu haɗu kan wani kalma wanda zai zama daidai da ni da ku, shine mu bauta ma Allah subhanahu wataala shi kaɗai. Malam ya ce shi kuma wannan Muslim ya rawaito wannan hadisi da Ibn Khuzaima da Hakim. Malam ya ce wa rubbama qara'a badlaha, wani lokaci kuma annan Muhammad sallam yana canza wannan ayoyi da wa'ansun su wace ce. Sai malam ya ce yana karanta wannan aya inda Allah subhanahu wataala yake cewa falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah. A haka kuma malam ya ce shi kuma wannan wane ya rawaito wannan hadisi? Malam ya ce Muslim da Abu Dawud. Ka kalla duk maganar da aka yi sai an ce ga wanda ya rawaito hadisi. A ai wannan shi aka karatu go. Malam ya ce wa ahyanan, wani lokaci kuma yaqra yana karanta qul ya ayyuhal kafiruna. Annan Muhammad sallam yana karanta qul ya ayyuhal kafiruna fil ula a raka'a ta farko, wa qul huwallahu ahad yana karanta qul huwallahu ahad fil ukhra a raka'a ta ƙarshe. Wa kana yaqulu, manzan Allah ya kasance yana cewa ni'ma suratani huma, ai madalla da wannan surori shine qul huwallahu ahad da qul a'udhu birabbil falaq. Kamar da wancan sati muka yi bayani ka annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa babu surori wanda suke da matuƙar ayoyi kan neman tsari, babu sura wadda ta kai, ba wata addu'a ko wata aya da ta kai nisa kan neman tsari irin qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas. To haka wannan surori qul huwallahu ahad da qul ya ayyuhal kafiruna surori ne wanda suke su ma suna da tasu falala. Mun karanta falalarta guda can baya ko hadisin wa? Hadisin Ma'az, wanda kullun in ya zo sallah yana ma mutanen shi sallah sai yayi mi, bayan yayi Fatiha yayi sura sai ya ƙara da qul huwallahu ahad. Mutane suka ce to ko ka bar wannan limancin ko kuma ka riƙe sura guda. Yace har in sai na bar abin da ni na yarda da shi dan in riƙe abin da kuke kan shi, Allahu akbar, sai dai in bar limancin. Annabi ya zo suka ba shi labari. Annabi ya ce me yasa kai ka riƙi wannan sura kullun sai ka yi ta? Ya ce ya Rasulullah, ni wallahi ina san qul huwallahu ahad ne. Annabi ya ce san da kake ma qul huwallahu ahad Allah ya baka aljanna. Muna fahimta? To kun ga wannan wai wasu abubuwa ne wanda sun faru tun wancan zamanin. Ma'az shi ne shugaban malamai, amma wai saboda qul huwallahu ahad da yake ƙara cikin sallah mutanen masallaci suka rinka tsegumi. Yace to shi sai dai ya bar musulmancin su kawo wani su sa. Kaga wannan yake nuna in kana da alƙibla, kana da manufa, kana da wani abu da kake so ka cimma, ko kan wani ya sabke ka kan tunaninka. Wannan shi ya halakar da yawa daga cikin masu da'awa. Misali yanzu saboda wani wanda yake taimaka mai ko wani wanda yake riƙe da harkokin shi na da'awa, a sai ya sabkar daga kan abin da Allah da Annabi ya tabbatar don ya gamsar da su. Yanzu saboda wanda ya gina ma masallaci kake da'awa ko wanda yake taimaka ma cikin da'awa ka yana aske gemi, da wahala kai wa'azi gaban shi kace wa'azin aske gemi haramun ne. In ma an zo da wannan mas'alar sai ka ce mas'ala ce wadda ke da kwai saɓani, wasu sun ce ana iya ajewa, wasu sun ce ana iya askewa. Me yasa? Saboda so kake sai ka gamsar da wannan mutumin.
To shi yasa kullum in ka hito kana da manufa ko, to ka daure kan wannan manufar taka. Abinda ake so ka nemi taimakon Allah, ka yi riko da gaskiya. Insha Allah za ka ci nasara. Insha Allah sai ka ci nasara a rayuwarka. Kamar ka hito ne an tada sallah, da ka hito an tada sallah za ka tafiya masallaci, sai ka ji karnuka na haushi, ka tsaya ka biya musu, za ka shiga harkokin gabanka ne. Yanzu mutumin da ya baro ƙasarsu ko garinsu ya zo nan neman kuɗi, yana da lokacin cin fada ko lokacin wata hayaniya? Za ka ga shi abin da ya zo yi shi yake yi ko. To saboda mi? Akwai wata manufa da ya ba gaba yake son ya cimma. To masu addini su ne ake so ya zama ne suna da wannan manufai. Muna fahimta? Duk ƙurar da aka kaɗa aka raya, ka ce a'a, kai ga abin da ka fahimta, in dai ba daidai ba ne ba a fahimtar da kai, shikenan. To in an kasa fahimtar da kai, to sai a yi ta karaya hanyoyi, kamar yadda suka yi wa, kamar yadda suke ma annan Muhammad sallam, suna shawara me za a yi, ko a kashe shi, ko a haukatar da shi, ko a kore shi daga garin. A wa idh yamkuru bika alladhina wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yukhrijuka aw yaqtuluka. Wai kahurai wanda suke kin abin da annabi yake kan shi, Allah ya ce sun haɗu suna tattaunawa ya za su da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, korar shi za su, kashe shi za su, ya za su. Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah, suna makirci, Allah yana maida musu makircin da ya nasu. Allah ya ce wallahu khairul makirin, maraba da Allah wanda yahi kowa iya maida makirci ga wanda suke su ne makirai. To kaga insha Allah ta'ala in dai kana yi da Allah ko za ka samu taimakon Allah, Allah ya datar da mu. Malam ya ce wannan hadisi shi kuma wanda ya rawaito shi shine Imam Muslim da Abu Dawud. Haka annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce sami'a rajulan, annabi ya ji wani mutum ya ƙara suratul ula fi raka'atul ula, yana karanta qul ya ayyuhal kafiruna a raka'a ta farko. Faqala, sai annabi ya ce hadha al-abd, kun ga wannan mutumin, wannan bawan, amana bi rabbihi, haƙiƙa yayi imani da ubangijin shi. Thumma qara'a, sai wannan mutumin ya karanta suratul thaniya, ita ce qul huwallahu ahad fi raka'atul ukhra, a raka'a ta biyu. Faqala, sai annabi ya ce hadha abd Arafa rabbuhu, wannan bawa ko ya san ubangijin shi. Kaga surori guda biyu wanda suna rogaje da awa na interpret shine mi sura ta farko tana korewa, tana gargaɗi, tana jan hankali, shine ka a kuskura a bauta ma kowa sai Allah. Shi yasa da mutum ya karanta qul ya ayyuhal kafiruna, annabi ya ce wannan bawan ya yi imani da Allah subhanahu wataala. Wai ka gana daga cikin imani ka yarda ba wani wanda za a bauta ma sai Allah subhanahu wataala. Duk wanda ake mabauta zalunci ne, ƙarya ce, bai cancanci wannan bautar ba. Wanda ya cancanci wannan bautar shine Allah subhanahu wataala. Ai sun kira annabi ne kan wannan tahiya. To kai Muhammadu, tunda dai so kake sai an bauta ma Allah, yadda za a yi ka ɗauki lokaci ka je ka bauta ma allolinmu, mu ma mu ɗauki lokaci mu je mu bauta ma allolinka. Sai Allah ya ce qul ya ayyuhal kafiruna, ka gaya musu ya ku wa'annan kahuran, la a'budu ma ta'buduna, bazan taɓa bauta ma abin da kuke bauta ma ba, wala antum abiduna, haka kuma Allah ya muku baki, ba za ku bauta ma abin da nake bauta ma ba. Ƙarshe sai ya ce lakum dinukum, ku riƙe naku addini, in riƙe nawa addini. Kenan kaga wanda yake nuna duk wani wanda ba musulmi ba menene? A kuna tsoron gayi menene? Wanda ba musulmi ba kahuri ne kawai, in ya mutu ta zai kuma kowane ne. Kai. Malam ya ce da ya karanta sura ta biyu a raka'a ta biyu, ita ce qul huwallahu ahad, sai annabi ya ce babu shakka wannan mutumin ya san mi, ya san ubangijin shi. Ita qul huwallahu ahad tana bayyana ma wane ne Allah. Qul, kace huwallahu ahad, Allah shi kadai ne. Allah shi kadai ne. Kaga wannan tana nuna kahurcin kiristoci da suke cewa mi Allah biyu ne ko Allah uku ne ko Isa Allah ne. Allah da kanshi ya ce musu kahurai, amma saboda munahici sai ka ji wai wani musulmi ne bai yarda a ce ma wa'ancan kahurai ba. Bayan Allah da kanshi ya ce qul ya ayyuhal kafiruna, yake cewa kaburat kalmatan takhruju min afwahim, yake cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Allah ya nuna tabbacin kahurai ne, kahurai ne, shikenan kawai.
Duk wani wanda zai nuna ma a'a ai kaza, a'a, ka riƙe alqur'anin da Allah subhanahu wataala ya aiko ma, ka yi riko da hadisai na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ce wannan hadisi shi kuma Tahawi da Ibn Hibban su suka rawaito shi. Yace sahihun, hadisi ne ingantacce. Wa Ibn Bushran wa hasanahu al-Hafiz fil ahadith al-aliyat. Malam ya ce Imam al-Hafiz ya hassana wannan hadisi a cikin littafin shi mai suna Ahadisul Aliyat. Al Ahadisul Aliyat su ne hadisai wanda suke ba su na isnadi dogo. Kamar yanzu misali mahi yawanci zaka je Imamu Malik ko kuma zaka ga bai wuce mutum biyu ko uku tsakanin shi da annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. To su ne hadisi aliyat. Akwai hadisi wanda yake da dogon isnadi shine nazil. To hadisul aliyat shine hadisi wanda yake bai da isnadi dogo. Muna fahimta ko? Kamar yanzu misali, na'am. A ban ji ba. Eh. Aha. Yace at-Tahawi wa Ibn Hibban. Imam at-Tahawi da Ibn Hibban sun hasana wannan hadisi fi sahihi, a cikin sahih Ibn Hibban. A okay, a cikin sahih Ibn Hibban. Mun gane. Ibn Hibban yana da sahih Ibn Hibban littafin shi. To ciki ne inganta shi. Sai malam ya ce shi kuma da Ibn Bushran kenan Ibn Bushran shi ma ya inganta wannan hadisi. Malam ya ce wa hasanahu, waye inganta, waye ce wannan hadisi yana da kyau shine Al-Hafiz Imam Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin mi Ahadisul Aliyat. Sai malam ya ce sallah ta biyu ita ce salatu zuhur, sallah azhar. Malam ya ce wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqra fi rak'atayn al-ulayayn. Annan Muhammad sallam ya kasance yana karatu a cikin rak'o'i guda biyu na farko bi fatihatul kitab, yana karanta suratul fatiha wa surataini da surori. Yace wa yatulu fil ula ma la yatulu fil thaniya, yana tsawaitawa sama ga yadda bai tsawaitawa a raka'a ta biyu. Zaka zo ka ji annabi yake sallah a zahar, to kuma ka ji kake yin taka. Malam ya ce wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim su suka rawaito shi. Kaji an ce annabi yana tsawaitawa ko? Malam ya ce wa kana ahyanan, wani lokaci annabi Muhammad sallam yana tsawaita raka'a ta farko ta sallah azhar, ya ce hatta annahu har sai ta kasance kanat salatu zuhri taqamu, har sai zaka iya me ake cewa in an yi ta da iqama na sallah azhar shine ai kanat salatu zuhri taqamu, shine an ta da iqama na sallah azhar. In an tada iqama kenan an shiga sallah ko? Sai malai ya ce fa yadhhabu dhahibu, mai tahiya sai tahi ila Baqi, a can Baqi'a wanda suka je aikin haji. Yace fa yaqdi hajatuhu, mutun zai je wata unguwa fa in an tada iqama haka je wata unguwa, mi za kai? Fa yaqdi hajatuhu, ka biya buƙatar ka a unguwai. Thumma ya'ti manziluhu, sannan mutun ya dawo gidan shi, ba ho in ka dawo masallaci wa za ka daga unguwai. Yace summa yatawadda, sannan in ka zo gidanka kai arwalla. Thumma ya'ti, sannan mutun ya zo masallaci. Yace wa rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi raka'atul ula, manzan Allah yana na a raka'a ta farko bai ruku'i ba. A raka'a ta farko ba wai ka zo yau mu yanzu ana tada sallah daga kana arwalla, in dai baka da arwalla ai an gama sallah. A raka'a guda fa ake magana, ba sallah ba baki ɗaya. Ka je wata unguwa, ka je ka dawo, sannan in ka dawo ka zo gidanka ka yi arwalla, sannan daga in ka yi arwalla ka taho masallaci, da ana raka'a ta farko.
Wannan limamin ya shan wadata.
Ya aika lura asali wannan ai hatta limaman suna da matsala. Zaka ga yanzu dan Allah ku ya ƙuri, zan ba da misali ne tunda nan muke karatu, wanda ya salla a zahar nan, ya salla a zahar in mu take, salla a zahar in mu yanzu wanda muka yi ya take da wannan hadisin da muka karanta na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gaba ɗaya ni raka'a tun sallar tun harko har ƙarshe ba inda na karanta alhamdu.
Kai ba inda na kai garin magdubi alaihim waladdalin balle in ce amin. Tun raka'a farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu. To ana wai misali ne muka ba da da wurin mu, ko ba haka nan ba? Ba sai mun ƙetare mun ta wani wuri ba. In ana yanzu misali, in na ɗauko misali wani masallaci ba lallai ka gane ba. To mi misali da nan mana, kuma ga wanda suka yi sallah nan yanzu. Shi yasa ko wallahi kayi karatu, kayi aiki da karatu sai ka zamna lahiya. Wallahi mutane da yawa, hatta wasu daga cikin malamai sun jahilci sallah annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda shi yanzu gani yake ya zama malami bai da lokacin da zai tahiya yayi karatu. Daya, sannan kuma in ana karatun sai ya kalla ai shi ya wadata da wannan karatun. Sai an zo wanda yake kallon ba su san komi ba, su sun je sun koyi karatun, sai an zo sallah su ga suna mai wani kallon hadarin kaji. Yau saboda sun san bai iya ba, ba yi wa a ce ma annabi ya ce kaga wani ya shiga gaban ka yama ba yadda annabi ya ce ba, kuma to annabin zaka karyatawa ka ce shi ke gaskiya wannan. A to yanzu ku ɗauka limamman mu mahi yawanci ya suke sallah a zahar da sallar la'asar? A ya suke yin ta?
Kana alwalan ma dai suka tada ya kama ka aika kai. Kana ya zo ka tsayar ka.
To wai duka ka ku ɗauki wannan karatun cikin sallah, ka zo tun tsayuwar sallah suka ga yadda suke haka na annabi ya karantar, wallahi za ka ga ba haka nan ba ne ba. Sannan wata rana wani ya shiga gaba kaga suna bin wani sallah, za ka ga sallar su ta saba da yadda annabi ya karantar. Wani lokaci in na ga wani abu ko sai in ji mas ta haɗu cikin kaina. To kawai sai dai in wa mutum uzuri, wataƙila yana cikin wani matsaloli ne, amma wai ta ya za a yi a matsayinka na malami? Za ka ga wallahi shi yasa ko Muhammad Nasiruddin Albani ya ce bai ga wani littafi ba ne wanda yake bayanin sallah annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce kuma wannan littafin nashi ya san malami bai wadatu da shi ba, haka kuma jahili. A kana ga hatta a to shi ne za ka ganewa. A matsaloli da yawa abin zai baka mamaki wallahi. To kallo sallah annabi kuma daga wai duka wai sai ka ji mutum ya ce shi ma da annabi yake koyi, in ka ce wannan sallar taka ta saba mata annabi. Yanzu ka kalla tun Allahu akbar mutum yayi kabara tun wurin daga hannun, wallahi kai da ka zamna ka koya ya sha bamban da wancan da yake kallon shi malami ne wallahi. Ai mun karanta da ku kaifiya uku ke da kwanko, wani lokaci annabi yana haka Allahu akbar sai ya kama hannu, wani lokaci yana yin haka sai ya kama hannu ya ce Allahu akbar, wani lokaci ya ce Allahu akbar sannan ya daga hannu. So ake karin karaya wannan sunonin, mahi yawancin mu ba haka muke Allahu akbar ba. Shi yasa Allah ji kan Abubakar Gumi ce karatun hadisi annabi da aiki da shi shine zama lahiya ga musulmi, a karanta ayi aiki kawai. Wai sai an hiddo ana bayani sai mutane su to wai dan mi kai baka yi bayanin ba, ko ba haka nan ba ne ba? Kuma da abin da aka karanta sai ka ji an ce ga hadisi daga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To yanzu kenan abin ya zama matsala. Na farko da yanzu kai ba kai bayanin ba, hadisi ka karanto, to duk tsiyan mutum kuma bai isa ya ce hadisin ƙarya ba ce. To yanzu me yayi saura, ya za a yi a hana karatun? Kun gane? Ai akwai matsaloli da wanda muna bayanin su wasu wurare. Ƙarshe dai sai zama na babu hanyar da kai za ka bi ka ce ƙarya muke yi. Ai akwai wanda ya ce duk karatun da ake hayaniya ce. Na ƙalubalance shi na ce ya hiddo wuri guda cikin karatun ya je ya tattaro abin da yake ba daidai ba ya kawo. Har yanzu ya ɓace shiru, babu shi ba labarin shi. To shi ne yanzu sai suka kewayo ta hanya ta ya za a yi a hana karatu. Daman na sha gaya muku, wataƙila ba ku riƙe ba. Ina ce muku ai kuna riƙe ko na sha maimaitawa, hana karatun ga za a yi bai tahiya ko ina, sai sa hana, sai sa hana. Wallahi akwai wanda bai iya kwana saboda wannan karatu. Ni ina ji shabdajen sananan in ma na gan shi ban ce ma gashi ban san shi ba, balle ka ce wani abu ake bani. Nan muna da kes da ake alaɗa wani abu, babu karatun ne kawai muke zuwa mu yi, amma matsalar su kuma yanzu za mu tattare kayan mu mu tafi su zo su yi.
Bayi ba za su yi. Shi yasa ina da wani ka'ida na ko duk mahi yawanci in an ce wuri in zo in yi karatu ban zawa, sai an yi ta lallaba ta, sai an sha min kai sannan in zo in yi. Shi malam sai da ya sha min kai in zo in yi, ina nan malam baka sa lokaci ba, nace karatu ya mun yawa. Kalli karatun fa ranar da aka sa karatun fa diman shi aka sa shi kuma da rana. Ai tun karatun bai tai ko ina ba suka so su tsaida tun kayan azumi ko. Sai muka ce a'a, ai an ce akwai wasu matsaloli na aƙida, muka ce duk wanda yake da saɓani da mu ya zo ya gwada mu kuskuren mu, shikenan mu sai mu riƙe mu gyara mu ci gaba da yi. To yanzu na ida sallah sai aka ce a'a malam, ai komiti na masallaci ya ce a tsaida wannan karatun ha a gani ha ko ha a gami ko ha a yi gyara ko menene. Na ce to ɓanna ce muke yi koko? Na ce kuma wane ne kwamitin na masallaci? Kai kaɗai kai ne kwamitin na masallaci koko? Kai da baka san ya aka yi aka fara karatun ba. Amma ku san wani abu ha, mu ina da bakin da na ga kamar wulakanci zai so ya biyo baya, ni ba nema na aka yin zo in yi karatu, kuma tunda na fara karatun ba wanda ya ɗauki dala ya bani, balle ya ce biyan ka muke, ko ba haka nan ba. Kawai zan tattare kayana in yi gaba. Alhamdulillah na san ni na koya ko babu komi na hita daga wannan jahilcin. Kuma ni na san da yawa daga cikin masu haɗa da wannan karatu su ba su hita daga cikin wannan jahilcin ba, balle su yadda wa'ansu. Kawai abu guda ne, su zo su yi magana. Ni abin da na ce ina son kwamitan ya zo, in wani abu ne ba daidai ba sai a gyara don mu ci gaba. Bai da wani mine ne, zo mu gyara mu ci gaba, shikenan kawai. A'a, an dai ce a tsaida. Na ce to ina jiran kwamitan ya zo ya mun magana sai mu tsaida, ai ba wani abu ba ne ba. To ka gani, ai daga mahi yawanci tare da ku ake karatun. Ko menene wa aka kama aka zaga ko aka ci mutunci? Kullum ai bayani za a ce ga abin da annabi ya ce. To sai ka rasa kuma wai masu wannan Ahlus sunna ne ha. Ahlus sunna ne. To me kake tsammani? Shi yasa in wannan matsalolin suka taso mahi yawanci ina tuna wasu magabata. Yanzu ka ɗauka mala Albani na yana cewa shi da a wasu ta Ahlus sunna, ya ce ai duk duniya ba su da matsala cikin da a wasu irin Ahlus sunna. Yace da shi Albani da Ja'far Mahmud Adam, ya ce da Muhammad bin Usman, mi suka yi ma Ahlus sunna Nigeria da suka ƙi su? Ai Albani sai da ya mutu karatun shirin ka yawo. Duk inda ka sani sun bi sun ɓata sunan shi. To wani abun bai baka mamaki ko wani wane ne wane ne da sauransu. Daman tun harkon karata ai mun gaya muku, ku ne ba ku san wainar da za a toya ba. Na sani ƙwarai da gaske. To yanzu kaddara littafin aƙida ne muka sanan wurin. Ai ba mu darasi biyu ko uku za a ce. Kuma Ahlus sunna, ni kamar babban matsala ta shine wai dan mi Ahlus sunna. Yanzu in wani dan dariƙa ne magana mu ce yana da gaskiya, in dan shi'a ne mu ce yana da gaskiya, to wai Ahlus sunna wanda fahimta ku ɗaya ce. Allah kyauta. To kun yi sallah a zawar raka'a guda ha. To a ganin ka ya ta biyu take da ta uku da ta huɗu? A? Subhanallah. Kaji annan Muhammad sallam sallah azhar din shi raka'a guda lokacin da yake tsawaitawa zaka iya tahiya wata unguwa, ka je unguwa ka biya buƙatar ka ka dawo, ka zo gidanka ka yi arwalla, sannan ka hito daga gidanka ka tahi masallaci, zaka samu annabi yana nan a raka'a ta farko ba a duka ba, zaka samu ta insha Allah. Mala ya ce wannan hadisi Muslim ya rawaito shi da Bukhari a cikin Juz'ul Qira'at. Yace wa kanu yazunnuna annahu yuridu bidhalika an yudrika an-nasi madha raka'atul ula. Sahabbai suka ce sun gano annan Muhammad sallam yana yin haka sabida mi? Sabida su samu wannan raka'a ta farko. Muna fahimta? To kun ji aikin annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai mahi yawanci ka lura matsalar da ta samu Wasu daga cikin mu Ahlus sunna shine in muna da awaya za mu gamsar da masu sauraro, ya za mu gamsar da masu ba mu kuɗi, ya za mu gamsar da shugabannin ƙungiyoyinmu. Muna ganewa? Allah kyauta. Malam ya ce wa kana yaqra fi kulli rak'ataini qadri 30 ayatan. Annan Muhammad sallam yana karanta fi kulli rak'ataini a rako'in nan guda biyu na farko qadri gwalgwadon 30 ayatan, gwalgwadon aya 30. To ni dai nan ko alhamdu bai ida ba, balle ka shiga wata sura. Wa ya karanta ko aya 10, balle aya 30? Kuna jifa.
Kuma da irin karatun shi.
Kuma irin karatun shi, ai karata annabi mun karanta da ku a baya ko aya aya, duk in aya aya sai an tsaya a sheda aya 30 malam, ai kawai go ka ga babu kowa.
Yanzu da na yi asaba. Na ɗauko aya guda.
Kama ɗauko aya ko to jiwa aya guda. A? Mala ya ce qadri qira'atu, kamar gwalgwadon karata annan Muhammad sallam nami ya ce alif lam mim tanzil, suratu alif lam mim tanzil shine suratu sajada. Kalli bayan aya wannan 30 fa malam ya ce wa fiha fatihatul kitab, sai an gama alhamdu ne sannan za a karanta aya 30 in. 30 da nawa kenan? 37. Malam ya ce Ahmad da Muslim su suka rawaito wannan hadisi. Malam ya ce wa ahyanan, wani lokaci kuma kana yaqra bi sama'i wa tariq, wani lokaci annan Muhammad sallam yana karanta was sama'i wa tariq da was sama'i zatil buruj da wal layli idha yaghsha wa nahuma min suwar, da kuma wasu surori wanda suke kama da su a cikin sallah asuba annabi yana karanta wa'annan surori. Malam wa ya rawaito wannan hadisi? Malam ya ce Abu Dawud wa Tirmizi wa sahahu wa kaza Ibn Khuzaima. Malam ya ce kaga annabi yana karanta wasama'i wa tariq da wasama'i zatul buruj da wallaili idha yaghsha da wasu surori makamanta wa'annan a wace sallah? Sallah azhar dai. Azhar muke bayani. To yanzu wannan surorin kaɗai ka ɗauko su aya nawa ne? Wasama'i zatul buruj takarda guda. A wasama'i wa tariq wallaili idha yaghsha. To ka gani? Shi yasa kawai Allah ya gwada mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Malam ya ce wa rubbama qara, wani lokaci annan Muhammad sallam yana karanta idan sama'un shaqqat wa nahwiha da kuma wata sura makamancinta. Shi kuma wannan hadisi malam ya ce Ibn Khuzaimah ya rawaito shi fi sahihi, a cikin sahihin shi. Wa kanu ya'rifuna qira'atuhu fi zuhri wal asr. Sahabbai suna fahimta, suna gane karatun annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin sallar azhar da sallar la'asar ta yaya? Bitirabi lihiyatihi, tami motsin geman shi. Ta hanyar mi motsin geman shi. Shi yasa kullum nake ce muku yanzu ka kalla hatta wannan mas'alar ta aske gemi. Malami ne zaka tambaya Ahlus sunna sai ce to ai akwai saɓani, wasu suna kalla shine wai ka rasar da annabi da wa aka yi saɓani. Shi dai annabi ya ce a bar gemu. To sai wani ya ce ya aske. Shi yasa ko dan Fodiyo yake cewa duk inda ka ji saɓani ya ce to ka san da ita gaskiya guda ce. Gaskiya ta taɓa zama biyu, ba ta zama guda biyu. Yanzu duk sai malam ya ce ma to an yi saɓani, an ce wa'ansu sun ce kaza, wa'ansu sun ce kaza. To abin da ke daidai malam menene manzon Allah yake kan shi kawai sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar mas'ala da muka zo ta itikafi muka ce annabi ya ce ba itikafi sai masallaci guda uku ko? To yanzu sai aka ce malamai sun yi saɓani, wa'ansu sun ce duk ana itikafi kowane irin masallaci. Ha, ai kowane iri.
Kuma na daga cikin masu wannan fahimta akwai sa Abubakar, sai Imamul Bukhari. Imamul Bukhari babi ke da kwai cikin Sahih Bukhari wanda yake magana ana ittikafi a kowane masallaci, hatta wannan masallacin. Wa'ansu suka ce sai masallacin Juma'a. Shi kuma manzan Allah ya ce masallaci guda uku. To yanzu dan Allah, shi yasa ai wasu da suka tuntuɓe ni kan wannan mas'ala sai in ce to yanzu in dai ka yarda in sabka daga wannan, kenan ana ittikafi kowane masallaci. In dai masallaci ne ko ya yake ana ittikafi. A yo kuma ya, to ai sa Abubakar sai Imam Bukhari ya za ka yi da su? Ko ba haka nan ba ne ba? A to amma sai ka riƙe, yanzu ba an ce malamai sun yi saɓani ba ko sahabbai sun yi saɓani, sai a riƙe miye ma'ana hadisin ta ce, sai a yi aiki da shi, kowa sai ya zamna lahiya. Duk wani mai saɓani a ce Allah ji kanshi ya riƙe kayan shi, an yi aiki da gundanan hadisin. To Allah ya fahimtar da mu. Kun ga wannan yana nuna mana annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mutum ne mai geme ko? Kuma daman sahabban shi su ma duk suna da gemu. Mu kuma yanzu in ba yanzu ba da aka dan fara wayewa can da daga ka dora geme za a ce ma kai yaro da kai ina kai ina geme. A amma in an ganka da kuɗi ba a cewa yaro da kai ina ka samu kuɗi, sai gemu ake mamaki. Subhanallah. To geme sunna ne na annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kun ga yan uwa abubuwan da aka samu annabi yana yi ami a sallah azhar. Kuma mun ji gwalgwadon yadda annan Muhammad sallam yake tsawaitawa ko kuma yadda yake takaitawa. Kaji irin surorin da yake takaitawa fa da su. Shi kuma karatun shi aya ne bayan aya. Sai malam ya ce qira'atuhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ayatin ba'da al-fatiha, ayatin ba'da al-fatiha. Karatun annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na wasu ayoyi bayan Fatiha fil akhirataini, a cikin raka'o'i guda biyu na ƙarshe. Taw. Sallar azhar raka'a nawa ake? Hudu. To ai muna sallar azhar ba mu ta ba. Can an ba da labarin abin da yake karantawa a raka'o'i biyu ne na farko. To nan me yake karanta raka'o'i biyu na ƙarshe? Yana ƙara wasu ayoyi bayan suratul Fatiha. To na ga lokaci ya taho kuma abu yana buƙatar bayani. Kenan ina kallon muna iya saurarawa saboda tambayoyi. Har sati mai zawa in Allah ya kai muna rai, in Allah ya kaddara za a karatu. Kenan in ma ba za a yin karatun ba insha Allah za mu ga inda za a ci gaba da karatun. Insha Allah. Kenan abin da muka karanta ne dai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi mana. Kenan mai tambaya ko kuma wani wuri da aka ji ayi kuskure za a iya tunatar da mu insha Allah ta'ala. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wasu ma
Ban ji ba.
Inda aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance na karanta wasu mai guda da wasu mai za ta biyu wallahi za ka inda aka ambata
Sai gaba sai aka ce mi.
wani hau ba.
Wani ma. Ana ba da labarin irin surorin da yake karantawa ne a cikin sallah asuba. Sai aka kamo misali wasama izatul buruj da wasama wa tariq da wallaili iza yagsha, sai aka ce da wa'ansu makamantansu. Kenan yana nuna yana karanta su ne ba a raka'a guda ba misali. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Labarin nan da ake ba da na aka ce manzo Allah ya da shi da sallah a zuwa kana zuwa wata hali ka dawo.
Eh, ka gwada kai ma.
Kamar daga inda masallacin manzo Allah ya ke zuwa unguwa kuma akwai
A akwai tazara, akwai tazara. Zuwa baqiya akwai tazara, unguwa ce daban.
Kamar ana iya cewa daga nan zuwa ko wata dare ko ban da kawo wata dare amma.
Yanzu bari mu baka misali kulkusa, mu ɗauka unguwai daga nan ne zuwa bakin tasha. Misali wai, balle ya yi haka nan.
Misali wai daga nan ne zuwa bakin tasha, kai daga nan ne zuwa bakin kasuwa ka aka yi tasha. Je a tada ka je ka dawo. Kama yi arwallah sai ka tayi. Yadda in ka dawo shiga kawai za ka yi. Allah kyauta. Alaikum salam.
Bisa da
Aha.
Yana so san me yake daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba su biyu kamar sun kamar ruwa suna shiga da lokacin da wasu kuma suna ganin kamar da ga alamun hadari ne kawai haɗa.
Ai. Asali, aha.
Suna ganin kamar in an yi hadari to tana yawa kuma su ƙara dawowa.
Wannan duka bayanu da ka kawo mahi yawanci maganganu ne na malamai. Shi na sa hadisi in ba na manta ba abin da ya zo yana bayani shine ana asali abin da ke sa ma a haɗa ruwan babu ruwan sama. Sabida ana ruwa ba a haɗa sallah. To shine malamai suka ce to an ce sabida iska ko wani abu makamanta haka an haɗa sallah, to balle ga ruwa. Akwai wani littafi wanda yanzu ma dan na liƙe da mun buɗe mun karanta wasu bayanai, dama wannan matsala yanzu wannan lokacin ne, amma za ka ga mahi yawanci masallatai na Ahlus sunna ba su cika haɗawa ba. Ana samun saɓani ne da wa'ansu wanda asali ba su fahimci ina aka ba gaba ba. Asali yanzu sai kuka yi sallah, yanzu da kuka yi sallah sai aka kece da ruwa, ko kuma yanzu irin yanayin da muke ciki misali, ai yanayin da muke ciki ya hana mutane su yi? Bai hana mutane su yi komai ba sai sallah. Sannan kuma in ruwan sun zo, abin da ya tabbata a sunna liman ne zai kira ya ce ma mutane kowa ya sallah cikin gida, ladan sai in ya kira sallah sai ya ce mi ala sallu fi rihal, kowa ya sallah a gida, kowa ya sallah a gida, ba sai ka zo masallaci ba. In ma an yi ruwa ana tsoron wani cabo ne, kamar yadda mai Izziya ya kawo, ya ce kamar in hanyar inda za ka taya masallacin ba ta da kyau, an yi ruwan sama akwai cabo ko miye ko mine ne, ya ce za a iya haɗa sallah saboda wannan maslaha. In ka zo magariba sai a cakuɗe a yi da isha'i. Balle wasu abubuwa ne wanda fatoyi ne wani na malamai, gashi mun zo zamani ne wanda akwai sauƙin wannan abubuwan ƙwarai. Ka ɗauka can da fa wani irin masallata ne ake sallah cikin su, can da akwai ampul wanda zaka tawa sama hanya ko portable ka haska, duk akwai wannan abubuwan. Insha Allah yana yiwa cikin lokacin nan mun samu dama sai mu yi muhadara ma kan wannan matsalai. Insha Allah, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Shikenan ko? To abin da muka karanta ne dai Allah.